A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. To, ai yanzu akwai alama duk abin da ake kallo ma yanzu akwai alamar da ke da kwai mulkin naku ku da kanku kun tabbatar, kun tabbatar shikenan ƙarshen shi ma ya zo. Tunda yanzu abin ya kasance tsakanin ku kun koma kuna wata hamayya. So ake yanzu mulki a hiddo shi, a hidda shi daga ƙarƙashin mulki na me ke sunan shi gurguzanci ko a ce wanda yake ƙarƙashin irin na jahilci wanda bai san karatun Faransanci ba kenan. Almuhim dai wanda bai san karatun Faransanci ba. Yanzu za a maida ƙarƙashin karatun Faransanci. Wato yanzu ƙarƙashin Faransanci ake son a maida. Can yanzu abin da ke da kwai yanzu mutane an ga mutane ƙwarai, mutane suka waye, mutane sun waye ƙwarai yadda ba a tunani. Kamar Garba ba za a yi mulkin mutane ba yanzu. Kuma ana ganin in ma zai mulkin mutane aka gewa ana ba ana za a faɗa mashi zanƙi faɗi abin da za a faɗa ma Garba ba za a yi faɗin shi ba. A tunanin ku kenan yanzu abin da za a faɗa ma Garba a ce ka faɗi da bakinka, in ka faɗi in muka faɗa maka sai ka faɗi, to ba a yi faɗin shi. Tunda maganar Faransanci ce. Tunda maganar Faransanci ce dai ba za a yi faɗi ba. Yawwa, to shine yanzu aka canza aka ce to yanzu abin da ke da kwai a zo a canza dan dai ka a ce da gauga an juya mulki an maida shi wani gida an ɗauke shi daga nan wurin, sai aka ce to a ɗan yi wani irin wani ko zaɓe ko wani menene da duk dai munafici ne, ai ba wani abu ne, duk munafici ne. Kuma ku fahimci abin da ke da kwai wannan abin duk mu ni dai ba raba da ku da shi ba. Duk ɗaya ne da wanda za a riƙewa yanzu ɗin da wanda ya yanzu can duka ɗaya ne. Ku fahimci abin da ke da kwai. Dan abin da ke da kai har yanzu ba hankali gare ku wanga ga su wanga ƙwari da kuka gani ga su nan ƙwari wanga da kuka gani duk ga su nan yawo kuna gani ba ku da bambanci da halin su. Wannan ƙwari duk ga su nan wallahi ba ku da bambanci da halin su. Ba ku da bambanci da halin su. Dukkan halin ku ƙwara ɗaya ne. Tunda abin da kuke kallo mutane kwata-kwata mutane abin da kuke kallo mutane ba za su kai wani matsayi wanda za su gane abu ana cutar su ba. Mutane ba za su kai kwata-kwata matsayin da ake ana cutar su ba za su gane ba. Abin da kuke tunani kenan. Ku tunanin ku kenan. Kullum ku ta zaluntar mutane, kullum ku zalunci mutane, kullum ku zalunci mutane kuma a tai haka. To yanzu an kai matsayin da babu zaluncin, zaluncin har za ƙaryar ta ƙare, zaluncin ya ƙare, komai ya ƙare. Kuma mulkin da kuka gina haɗa muku haƙiƙa haƙiƙa in ma ba ku rabu da kowa ba ta gama bi izinin Allah ta'ala sai ku rabu da su. Ta gama har dole nasu mai gari za su yi. Nasu mai gari za su yi, haƙiƙa nasu mai gari za su yi. Tunda kuka diba cakir akwai masu garuruwa daban-daban, me ya kawo wannan abubuwan? Menene ya kawo wannan abun? Me ya kawo shi? Abin da ya kawo wannan abun zalunci. Zalunci ya kawo wannan abun. Ko kana son ka yi kana ganin a haƙiƙa in wasu ke mulki za su cuci ɗan uwanka, za su zalunci ɗan uwanka yadda baka tunani. Sai ƙoƙari ko da gida 10 ne gida 20 sai a ce a gama a mai gari. Kuma ba wani abun da ya duk ba wani wanda ya kawo wannan iskanci daga ɗan maimai shi ya kawo wannan iskanci. Ibrahim ɗan maimai shi ya kawo wannan iskanci. Allah ya tsine mai albarka, Allah sauke mai masifa, Allah ya ƙara mashi azabar kabari. Wannan Ibrahim ɗan maimai Allah ya ƙara mai azabar kabari. Shi ba wanda ya yi wannan aikin shi ya kawo wannan aikin. Saboda in ka diba ai ba yau ba tun lokacin da yana da shi ne ke zuwa sai ya haɗa wancan da wancan ya zo ya ce maka gonar su wane ga wane suke, gonar su wane ga wane take. Ya zo ya haɗa rikici ya cakuɗa ya cakuɗa in an yi nasara a riƙe a bashi daga baya ku zanƙi ganin girman shi kuma in ya faɗi magana kuma ku yarda ta kuma da haka in ya ce yana son a mashi abu kaza kuma a mashi kuma in ya buƙaci kuɗi ku ɗauka ku bashi. Ɗan maimai shi ya kawo wannan abu. Tunda a yau kuka diba lokacin da aka kore ku aka kore ku kuka dawo gare mu ɗin muka amshe ku ɗin kuka zauna wajen mu kakannin mu suka aje ku suka yi komi ba abin da suka rage.
Da tun lokacin da kuka nuna wannan masifa, da kuka nuna wannan masifa ta zinace zinace, a lokacin nan ne aka ce to tunda an yi haka za a muku abu ɗaya wanda za ku dan ku ji kunya ku bari. Menene aka muku dan ku ji kunya ku bari? Daga cikin mu akwai macen da aka ɗauka aka ce to a gama su da wannan, ba mamaki tunda an ɗauki mace cikin mu an aurata musu, ba mamaki su ji kunya su bar wannan abubuwan. Kuma kun san ko wane ne. Kuma kun san ko wane ne, kuma daga ciki kuma kun san alaƙa in ma ta gamo mu da ku ɗin, kun san ko wane ne, kuma kun san wanda aka ɗauka aka ba da, kuma daga cikin ku kun san su daga ko yanzu akwai mutane ba ɗaya ba biyu ba uku ba wanda suke ta wannan dalilin kuka same su. Kuna sanar da haka. Kuma wai magana kuke, wai magana, wai riƙon gari, wai riƙon gari. Dan Allah dan Annabi, wai riƙon gari ni ne kuke magana riƙon gari ta ina ne, ina ne kuka san wani riƙon gari ku? Wai a zo a yi magana a ce wai ana son tarihin Cakiri, ana buƙatar tarihin Cakiri, wai maƙera su zo su yi magana su ce wai sun san tarihin gari. Dan Allah dan Annabi, daidai ina? Daidai ina ne ku samu wannan? Kai in banda ma wanda ke zaune gidan nan, wanda ke zaune gida ta gama, wanda suke zaune gida ba wai wanda ke suna zaune gida, in ba dan da sun riga sun wasa da hankalinsu ba sun ba ku hili. Wai ku yi magana, ku yi magana, su yi magana. Wallahi ni ina bakin wurin nan ba wai wanda ke wai maƙera wannan ke ku yi magana, yi magana dukkan da hira ba ta so maganar riƙon gari, ana maganar riƙon gari kwata kwata magana ma ba ku da ita wurin. Magana kwata kwata ba ku da ita wurin ne. Saboda mutum tauhi ne. In asalin gari ake magana, in asalin gari ke sai kun koma ku tambayi tarihi an maga in uwayenku da kakanninku nan suka zo suka sauka duk suka haihe ku, ma'ana ba su faɗa muku inda kuka taso ba. Ku koma wajen 'yan maga sai su faɗa muku daga inda kuka taso, sai ku koma can ku faɗi tarihin gari. Amma cakiran magana wai tarihin gari ka hito ka faɗi magana ka ce to ta ina ka samu hanya? Ina ne ka samu wannan hanya? Tsari ne yanzu ku ɗauko na mutane na iskanci yanzu can ma ba iskancin ba yanzu ne da ake. Tunda yanzu abin da ke da kwai kuna son ku mai da riƙon gari ƙarƙashin Faransanci ku ida zaluntar mutane. Abin da kuke ni kenan. Ƙarƙashin Faransanci kuke son ku mai da mulkin gari don ku zalunci mutane. Can yanzu ana Garba bai san alhamdu ba, bai san musuluncin ba, bai san kafircin, bai san Faransanci, bai san musulunci ba, Hausa ma ba a sai ta yi ba, da ka matsa mai da koloniya ma gaba ɗaya zai gigice ba gaba ɗaya. To shi da yake son sai a maido ƙarƙashin Faransanci. An maido ƙarƙashin Faransanci da za a samu damar zaluntar mutane, a yi zinace zinace, a yi sata, a turo mutane na wasu gari su zo su ƙwari mutane matuƙa, kuma a koma a ce ai da Faransanci za a yi kina a wanke mutane. To wannan ma da kuke magana, abin da ba za a yi ba kenan. Abin da ba za a yi ba kenan, ƙarya ce. Yanzu ba wani abin da za ku kawo wanda za a taɓa sauraron ku, ba wani abin da za ku taɓa kawo wanda za a sauraron ku. Dan ku yanzu kwata-kwata an hidda ku daga cikin mutane. Allah ya tsine muku albarka, ba ku cikin mutane, ba ku cikin al'umma, ba mutanen kirki wani kwata-kwata ƙwarai. Tunda da ku da kanku, wake sunan shi wanga shege ɗan shege a ƙabila ta banza mayu wanda gaba ɗaya wake sunan shi ɗan uwan shi Sale, Sale ke sunan shi ya sha mai tadin ya kashe ɗan uwan shi Isa Zure. Ku kuka kawo su. Ku kuka kawo su ba dan komai ba, dama duk ko gona za ku gingina su kuke kai ma. Kuma wanga abun ku kuka kawo, ku kuka kawo su su zo su muku wanga aikin. Yawwa, to kuma dan wai kuke wani giwaye giwaye yanzu kuke zuwa kuce ku kawo wani mulki ko menene. Alhamdulillah. Duk abin da ba a tunani wanga abin sun kai gare shi. Da wani ga yadda ya ci shi, da wani wake sunan shi Garba da ya ci shi, da wani wake sunan shi wannan Abubuwa, da wani ɗan mushe, da wani sabo, da wani duka ƙarya ce. An zo da wurin ne. Dama duk abin da za ka kiyaye wani, ka kiyaye wani, wallahi kana shiga yin wani taka ta ƙare. Ƙararren magana ce, kuma za ka gane kuna, kuma za ka san ko da wasu da wake. Tsakanina da Allah, wa'anga mutanen ku duk da ka gana zana ku, billahi allazi la ilaha illa, da ka ga na bar su to ba ni wajen. Amma in dai ina rai ku, yadda kuka san ba mutane to kun zama haka. Dan ku kuka ja ma kanku duk abin da kuka gani kuka ja ma kanku da shege dan shege dan asara, mutanen banza, mutanen wai tsinanni, maƙiya Allah, kafirai, wai ƴan ƙungiya, ƴan ƙungiya, ƴan asara, mutanen banza, mutane wanda gaba ɗaya ku gaba ai ƙalla ma ƙara ma maƙeran da ku. Kuma zuwan nan haɗa wajen da kuka yi da ku da maƙera. To da kuka san kun haɗa ai ƙarfi ne ku ƙara ko. To mu ma yanzu abin da ke da kwai za mu nuna muku bayyewa, za mu nuna muku bayyewa da kayan lahi da baka yi lahi kullum bisa lahin kake.
Da kayi laihi da baka yi laihi ba, kullum bisa laihi za a zaka. Kuma wannan abun mutum ya rubuta confirm ya aje, maganar bari ba za a bari ba. Abun da aka sa gaba kenan, tunda dai abun ya zama wulaƙanci ne da kafirci da cin amana da ƙin Allah, abin da za a yi kenan. Kun san ni, kun san gidanmu, kun san gaba ɗaya, ba abin da ku sani ba. Amma da ke abu ne na wulaƙanci, mutum canza fuskar shi ƙwarai, abin da gida ma tun ma an gama za a yi. Kowa san da wannan. Dan ba wai su ne ba, abin da kuke tunani wannan wurin yanzu an wuce shi. Eh, ku tabbatar duk wani abin da mutum yake tunani wa in yayi abu kwana ɗaya kwana biyu abu ya wuce, la, babu wannan. Wallahi in ka kuskura kai, in za a shekara 30 abun yana nan yadda yake. In za a shekara 30 yana nan yadda yake. Da wai wanga ɗan yaro ɗan wai wai shi kan are kai ɗan buro ba shege ɗan shege ɗan shegiya ubanka shege ɗan asara maƙin Allah kafir mana ƙofar kai ka masu abin da ke cikin duniya shege ɗan asara kai ka sani ma kai kana nihin da ka in da ka zalunta mutum ba za a gane ba. Wallahi akwai mutum da in ka ce ka zalunce shi, billahi allazi la ilaha kowa ɗai ma gindi sai Allah ya tona asirinka. Kuma mu alhamdulillah mun gode ma Allah, wallahi alhamdulillah mun gode ma Allah. Duk abin da wulakanci da mutum ke so mana sai Allah ya bayyana shi, kowane ne sai Allah ya bayyana shi. Kuma in baka bayyana din ba sai ka bayyana inda baka so ko inda ba abin biya za ka bayyana. Kuma ni kowane ne ke tsakanina da Allah, in haka kuskure ka shiga ta sai ka zama kana jin tsoro na iyaye da kake tsoron ubanka. Tsakanin Allah ya kasance kana jin tsoro na iya da kake tsoron ubanka. Kuma ba wani wanda ya wannan abun Allah ne yi, ni ba ƙarfi na ne ba da komai, amma Allah ne ya riga ya wannan abun. Tsakanin Allah ka kuskure ka shiga ta, kai da kanka za ka zanki gudu. Wallahi kai da kanka za ka zanki gudu kan ma a kama ka a maka hukunci. To don haka nan ku kiyaye. Assalamu alaikum.